Muna so mu samu ci gaba, sai mun yi addu'a, sai mun yi wa sabuban da ake bi domin a samu canji, sai mun bi wannan asbabun nan. Yanzu ba zai yiwu a ce shugabanni suna sama ba su turo masallaci su ce mai addu'a Allah ya gyara Najeriya. Allah zai gyara Najeriya in kun gyaru. Mu ma Allah zai gyara Najeriya in mun gyaru. Sai ka yi addu'a, sai ka ɗaga hannu. Wannan addu'an ita ce asali, sannan asbabun ake so kuma ka bi. Fa atba asbaba. Yo, inda addu'a kawai ake, shikenan, ko ya addu'a Allah ya bashi abinci kawai, ba sai ya je kasuwa ba. Ko kuwa? Amma kakan yi addu'a Allah ya baka arziki, sai ka tafi wa kasuwa. Yanzu muna ta fama da matsalar tsaro, amma kowa ya zauna ya ce ayi addu'a Allah ya kawo. Shi kuma wancan mai makamin ba addu'a fa ya ba, makami ya riƙe. Kai ko baka riƙe makami ba, ka ce Allah ya yi addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Ta ina za ta zauna lafiya? Yanzu a Najeriya na za ka ga mutanen mu, mutum yana da gidan naira miliyan 50, yana da motar miliyan 30, yana da wayar naira miliyan 3, amma ba yi da makami na naira miliyan 1 da zai iya kare kansa idan barayi sun shigo gidan shi. Haka za a zo a tattara shi da gidan miliyan 50 din yana gani, da motar naira miliyan 30 din yana gani, wayar da ke hannunsa ma yana gani, a tattara shi a je kuma a yi cinikin shi kaman jaki, kaman jaki a kasuwa, ana ci a kawo kuɗin fansa. Haka Allah ya ce ayi ba? Haka Allah ya ce ayi ba. Sai kun bi sababi. Yanzu ka je ka ga duk irin shirin da kafirai suka yi wa kansu domin kare kansu, amma musulmi fa wai yana jira gwamnati ta kare shi. Yau za ta yi kare ka? Ta ma kare kanta? Ai bata ma iya kare kanta bare ta kare ka. Din da ta kai ta kai ake. So bayan addu'a sai an bi sabuba. Duk wanda kuka ga cewa bai abin da ya dace ba, ku bi sabuban da za ku kawar da shi, ku kawar da zai muku abin da ya dace. Idan gwamna ne, ku kawar da shi, ku kawar da zai muku. Idan sanata ne, in shugaban kasa ne, kowaye bai fi ƙarfin a kayar da shi ba. Da ba za ga mutane a haka, a duk wahalar nan da ake, wani ana zuwa ana bashi sabulu, to insha Allah shikenan. To dole idan muna son zama lafiya sai mun duba me matsalar mu. Duk da dai yanzu muna ganin garan bawul da ake ta ƙoƙarin yi a ƙasar domin a samar da tsaro. To mu dai muna addu'a Allah ta'ala ya kama shi da sauƙi. A canza, a canza, a canza wancan, a kawo wancan. Dama ni abin da na faɗa ko da yaushe, idan har ana son kowane ai daga cikin abin da ya cutar da Najeriya shine ɗora ƙwarya ba a gurbinta ba. Ko kun fahimta? Shine ya za a ce wai wannan matsala ne na tsaro, sai a ɗauko wanda bai san tsaron ba sai a bashi, saboda a saka mishi cewa ya tallata gwamnati na, sai in bashi wannan matsayin, ko da zai iya ko ba zai iya ba. Yana daga cikin matsalar da muka samu. Sai a ɗauko appointment a ba ma wani wanda bai dace ba. Yanzu kaga yanzu ana magana cewa an cire, me ake cewa, ministan tsaro ko Badaru. Badaru yana ƙoƙari, but amma samar da military person wanda zai zamanto cewa shi cikin tsaron yake ya fi ka samar da wanda shi kuma civilian ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai mu ce tun usuli ma haka ya kamata a samar da mutumin da ko dai tsohon soja ne ko dama sojan ne, sai a ce to an baka ministan tsaro, ka san dabarun yaƙi, kun san abubuwan da ya kamata a yi domin a samar da tsaro, ko ba haka ba? Sai kaga an samu abin da ake buƙata. Duk da shi ma Badarun yayi abin da ya iya yi na ƙoƙari. To but amma kaga yanzu wannan canjin da aka yi, no matter how karkai tunanin musulmi ne ko ba musulmi. Yanzu Najeriya duk wanda kaga yana hayaniyar addini bai ma san me ake ciki ba, saboda matsala ce da bata bar kowa ba. Matsala ce da ya kamata masu hankali da ilimi su shiga domin su ɗinke ta, kuma masu hankalin daga kowace addini, masu hankalin daga kowane ƙabila, masu hankalin daga kowane yanki, wanda suke son Najeriya a matsayinta na ƙasa, kuma su suke son ci gaban Najeriya, suke son ƙasar ta haye ta ci gaba. Ba mutumin da za a ɗauko shi manufar shi kawai a ci wata moriya da shi ba, ba wai dan al'ummar da ake so ya wakilta ba. Yanzu misali kamar shugaban INEC da aka ɗauko aka naɗa ne.
Yanzu wannan mutumi da aka ɗauko aka naɗa shugaban INEC, kwata-kwata ta kusa ko ta nesa bai dace da wannan kujerar ba. Me yasa? Saboda mutum ne baya son zama lafiya. Mutum ne da yake da record na miyagun maganganu na tada hankalin ƙasa, na haɗa rikicin addini. Sai muka ce shugaban ƙasa wannan bai yi ba. Ka ɗauko shi ka bashi. To me kake tsammanin zai adalci? Wala ba zai yi ba. Saboda tun kafin ya hau ya nuna baya son waɗanda ba addinin su ɗaya ba. Ba zai kuma yi musu adalci ba. Yi maganganu masu kaushi. Kuma petition ne aka kawo ko? Kamar yadda aka kawo petition kan El-Rufai kuka hana shi minista. Ko ka karɓi wannan petition ɗin. Why not wannan aka kawo petition a kansa? Manyan malamai sun yi magana, sarkin musulmi ya yi magana. But har yanzu ba ku yi wani abu a kai ba. To kaga kenan mu ba wai muna dukin mutum dan addininsa ba, sai dan halinsa. To me yasa yanzu da aka ce za a daɗa Christopher Musa, ga je ka duba media kusan kowa ya goyi baya. Saboda Christopher Musa din ana mishi kyakkyawan zato. Duk da cewa ba musulmi ba ne. Wato amma ana tunanin mutum ne mai jajircewa wajen ganin an samu misali ci gaba ta fuskan tsaro misali. A bisa yadda dai mutane suke bayyanawa, tunda ni ba sanin shi ne ba ko ba mu'amala da shi ne ba. Duk dan ka fahimci ba wai addinin mutum ake ba, me ake ki? Rashin adalci da kuma me gurɓacewansa wanda zai jawo matsaloli da za su kawo rabuwan kan ƙasa. To a wannan gaban muna ƙara nanata zuwa ga gwamnatin tarayya ta duba wannan appointment da aka ba mu wannan shugaban INEC. Ko shakka ba musulmi ba su aminta da shi ba. So mutum ne wanda ya zazzagi shugabannin musulmi, yi maganganu na ɓatanci wa musulunci da musulmai, yi maganganu na tunziri, kuma duka muna da evidence akan wannan an gani. So why not za ku bar shi ya zauna a kujerar da zai zo a auna ƙuri'un mu shi ya irga? Ko kuwa a auna ƙuri'un mu shi ya irga? To kana tsammanin zai mana adalci? Yanzu kiyayyen da mutanen da suke mana na addini ai ya wuce da kake tunani, musamman kiristocin wa arewacin Najeriya. Yanzu akwai wani pastor da aka nuna kullum aikinsa shine ya je wai cikin radin da yake wa Dr. Gumi yana cewa ga kaburbura nan na mutanensu ne da aka kakkashe. Abin tambaya, wa ya kashe su? Su sun ce musulmai ne ke kashe kiristoci. Su ne fa suka tafi Amerika suka faɗa domin a zo a yaƙi Najeriya gaba ɗaya. Wa za a yaƙa Najeriya? Musulmai. Ku zo ku yi mana maganin musulunci da musulmai. Wato ta fuskan da'awa da hujja ya gagara, yanzu sai an gayyato wa. To ya sai gashi yanzu ƙarshe ƙarshe abin da yake bayyanawa shine wai babban kisan kare dangi da ake a Najeriya shine samar da shugaban ƙasa musulmi, mataimakin sawa musulmi. Duk da kasantuwan fa yanzu samar da shugaban ƙasa musulmi da mataimakinsa musulmi fa an fi fa favoring ɗinsu fa. Yanzu mukamai da dama da kiristoci suka samu a wannan mulkin ba su samu a lokacin mulkin Buhari ba. Da aka yi shugaban ƙasa musulmi, mataimakiwa pastor ma zan ce, ba ma kirista ba kawai. Amma yanzu damar da suka samu sun samu a wancan gwamnati. Amma still babban damuwarsu, ko da ba a favoring musulmai, a ji a duniya cewa Najeriya tana wakiltar cewa shugaban ƙasa musulmi ne, mataimaki musulmi, wannan babban barazana ce gare su. Duk da kasantuwan musulmi suna cikin matsala a ƙasar, tare da cewa shugaban ƙasa musulmi mataimakiwa, ana kokawa game da matsaloli da yawa. Amma duk da haka wannan bai wadatar ba. Yanzu damuwarsu shine ya za a ce wato kar ƙasar ta representing a duniya cewa ƙasar musulmai ne. Tare da ko suna so ko ba sa so ƙasar musulmai ne. Tunda duk ƙasar da aka ce ta ɗauki kashi 70% na population na mutane, duk da haka ma ana ɗan runtu. Ƙasar wace ce? Musulmai. Kuma su yi zaɓen in ba musulmi su ga za su yi nasara. Wani ya fito ce shi kirista ne shi kadai, kiristoci kadai su zaɓe shi, zai ci? Amma billahi lazimu muna iya fitowa mu ce musulmai kadai su zaɓe mu ko mu kai labari. Muna da wannan yawan da za mu kai labari. Amma matsalar mu ba mu da masu kishin mu. Ga tilin mutanen da muke da su a cikin gwamnati, amma me? Suna zaune suna kallo, ga matsaloli tili, amma suna rigimar siyasa tsakaninsu. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Saka wannan yana daga cikin asbabu shine addu'a. A lokaci yayi ko?
To abubuwan suna da yawa, amma bari mu tsaya nan saboda ana nuna min lokaci yayi. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Ba mu sani ba ko akwai tambayoyi. Bai tambayan?
Malam, da kai bayani
Eh.
an zalunci bawa, Allah ya isa, Allah zai amsa. Idan bai ce Allah ya isa ba, sai roƙi Allah wani laifin da yake yi, Allah ya yafe mai shi a karan kai, ba wai akan wuta ne ba.
Me yiwuwa kila yana tunanin dalilin zaluntar shi da aka yi laifinsa ne.
Yawa,
Ai shi Allah ya isa ba sai mutum ya faɗa ba. In dai an zalunce ka baka yarda ba, to kai Allah ya isa. Ka gane? To shine sai Allah ya saka maka. Ka gane? Ko baka yi Allah ya isa ba, kawai abin da zai iya biyowa ba, abin da kawai za a ce babu ba zai zama matsala ba shine in ka ce ka yafi. In ka faɗa cewa to ba matsala na yafe, wannan kaga daban, amma baka yafe ba, to har yanzu kai Allah ya isa. Haka wanda ya cuce ka sai ya gani, ko ka yi addu'a ko baka yi ba, ko ka ce Allah ya saka min ko baka ce ba, in dai an cuce ka baka yarda ba, kuma ka ji cewa an zalunce ka a ranka, to Allah sai ya bi ma hakkinka a nan duniya da lahira. Sannan a karan kanka kai kuma sai kai addu'a Allah ya yafe ma zanubanka. Mai yiwuwa kila akwai laifukanka da suka jawo aka zalunce ka. Wannan abu ne mai kyau cewa kai tunanin cewa laifukanka ya ba da gudunmawa har aka samu daman wa zaluntanka. To wannan ba laifi, saboda kana ƙara bayyana rauninka a wajen Ubangiji. Wannan mu'amala tsakaninka da Ubangiji tana da kyau. Na'am. Shikenan ko? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.